Bismillahir Rahmanir Rahim. Fyaɗe. Kashi na 11. Bismillah. Ba tare ta san ina za su nufa ba, ko ina zai kai ta, a wannan halin ya fice da motar nasa daga cikin gidan. Baya ko waiwaye, ransa a dakule yake, kamar kuma yadda ita ma nata zuciyar ta mata baki. Tambayar da a kullum a kowace rana take mawa kanta ɗaya shine, me ce masa yake azabtar da ita haka? Wata zuciyar nata ne ta kuma cewa inda zaki duba da kyau zaki ga sau biyu kenan yana wanke kyakkyawar fuskar ki da mari, wanda kowane guda ɗaya sai kin kusa shiɗiya dan azaba. Wannan wani irin zalunci ne daga aikin girke-girke ya zama izaya, kamar wanda na taɓa yi masa wani abu? Ko Yusra da na san na yi mata sau ɗaya na ganta kuma bata sake zuwa ba, bare ta fita kaina da mari. Juyo da kallon sa ya ga idanunta na a kansa, wanda da alama wani duniyar tunanin ta faɗa. Ke lafiya ke kafe ni da ido? Ya ƙare magana yana zuba mata lulu idanunsa, wanda kanta ta kawai da kanta kai gefe tana bin windon motar da kallo tare da juya masa ƙiya. Ke ta ji ya kuma kirarta, wanda ta yi masa banza kamar ba mata san da ita yake yi ba. Takaici ne ya kama sa, wannan ya sa shi ci gaba da driving ɗinsa, yana jin tsananin zafi a zuciyarsa, musamman idan ya tuna da yanda ya tadda Sadiq na kwaɓe wandonsa yana guga mata jikinsa. Ƙiu ta ji ƙarar motar tana cin taya a kwalta. Aryan na kusan ƙara ma wani mai yana kusan kara wani mai mota Civic, Allah ya kiyaye, ya sauran kaucewa. Tsoro ne ya kama Aisha, zuciyarta na bugawa. Wani irin ƙara take ji na kaɗuwar motar da kwalta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take ta maimaitawa kan Aryan ya bugu da jikin seat ɗin. Allah ya kiyaye, glass ɗin windon ma cikin ƙaraji ta matsa kusa da shi. Tana kai hannunta tare da kama fuskarsa tana tallabo shi daga. Wayo ƴan labai, kana lafiya kuwa? Ta yi magana a matuƙar firgici tare da tsoron halin da za ta gansa a ciki. Ganin idanunsa rufe bai ce mata komai ba, kamar wanda baya numfashi, ya sa ta sauran saka hannayenta duka biyun tana girgiza kansa tare da tallafo fuskarsa. Ganin yadda mutane suka fara tunkaro motar nasu, dan hankulan jama'u ya tashi. Aryan, ta kira sunansa cike da rawan murya, tana shirin fashewa da kuka. Kamun ta rufe baki ne ta ji ya kamo bakinta yana haɗawa da nasa tare da kama laɓanta yana tsotsa. Cuku-cuku take na son ƙwace kanta, amma sai tara hannunsa ya yana matse ta tare da lalabar harshenta, yana cafkewa cikin wani irin salon da ya sa Aisha Farida fara tunanin Aryan wannan abin nasa ai is much. Hawayen idanunta ne suka ƙarki sauko mata daidai mutanen sun taru suna bubbuga murfin motar nasu, wasu kuma windon glass ɗin. Sama Aryan ba ta kansu yake ba. Ban san da su ba sai Aisha Farida da ke watsa ido tana rarraba su. Hannunsa take ji yana shafa hannunta da ya haɗa su tare da murza in yatsunta. Ganin wannan abin ya sa mutane fara maganganu suna faɗin wannan wani irin shahara ne haka. Idan matarsa ce duk soyayyar iskancin nasu su baro gida su taho titi suna shirin haɗa mana haɗari. Wasu ne suka amshi mutumin da cewa kai anya matarsa ce, ka san fa masu kuɗin nan babu Allah a tare da su. Kar ya zo ya saka yarinya a moto ne da ƙarfin tsiya yana shirin lalata ta. Kalli fa da take ƙoƙarin ƙwace kanta daga gare sa. Yan labai sa, buɗe motar. Muryoyin mutane mabambanta ya shiga kunnuwansu, amma kuma har a lokacin ci gaba ya da kisan ɗin laɓanta kamun daga bisani ya zare bakinsa daga nata. Tsayawa ta don sai a sannan ta ga yawan mutanen da suka rufe motar nasu dama da hagu, kowa na faɗan a buɗe motar. A wulaƙance kuma cike da baƙin muskilanci ya fara sauke gilas ɗin a hankali, kana ya bi mutanen da kallo. Jikin Aisha Farida ko ina rawa yake yi kamar mazari, ganin yadda ido duka ya dawo a kansu. Wace ce ita naka? Tambayar da wani ya wurga masa kenan, wanda Aryan tsayar da lulu idanunsa ya akan mutumin. Nan take kwarjinin Aryan ya sa ya saka mutumin fara kame kame. Irin dattijan nan ne masu zaman hanya kuma mafaɗata. Amma ganin idan Aryan ya fahimci ya fi shi tijara, wannan ya sa wani daga cikinsu cewa sato 'yar mutane kai ka lalata ta? Wai ku masu kuɗin nan me yasa ba kwa da adalci ne? Me kuke takama da shi? Kuɗin duniya kuɗin banza da za ku mutu ku barta? Yunkurawa Aryan yana shirin ɓallo murfin moto ya fita. Cikin sauri Aisha Farida ta fara masa kuka tare da faɗin dan Allah. Tana ci gaba da sa masa kuka. Ke yarinya, waye shi a wurinki? Ɗauko ki a motan ya sa ki da ƙarfin tsiya na ƙoƙarin miki fyaɗe ne? Kallon mutumin Aryan ya daidai kuma shi ma mutumin yana kallon sa. Yallaɓai, muna sauraron ka. Wace ce ita a wurinka?
Kallon banza ya ma mutumin, kana ya ce, "Ga ta nan, ka tambaye ta." Ji haka ya sa mutumin kallon Aisha Farida da take goge hawayen fuskarta. "Yarinya, waye shi a gurinki?" Shiru tai tana kallon mutumin, wanda juyewar da za ta yi suka ido huɗu da Aryan. Gabanta ne ya faɗi ganin irin kallon da yake mata. Wannan ya sa Aisha Farida saurin cewa, "Mijina ne, mijina ne malam." "Allah sarki, ku yi haƙuri don Allah, to amare ne." Mutumin ya magana yana kallon sauran 'yan uwansa da suka yi dafifi suna jira a yi tashin hankali. "Dan Allah ɗan nan, idan kana tuƙi a ringa kulawa, idan kuma ana buƙatar da juna ku rinka haƙuri har sai kun koma gida." Hannu suka yi da Aryan yana cewa, "To mun gode." Kana ya fara jan mota yana barin wurin tare da barin mutane da sakin baki. Dan abin nasa yayi yawa, idan ko jaraba ce da shi to ba su taɓa ganin jarababbe irinsa ba. Bayan sun ɗan yi nisa ne Aryan ya kalli Aisha Farida tare da cewa, "Kika ce ni mijinki ne?" Saurin ɗago kanta ta tana kallon sa tana kama kame. "Ina sauraron ki. Babu magana kenan?" Ya kuma jefa mata tambaya. "Eh, ai na ji suna ƙoƙarin ɓata maka suna ne." Tsayawa yana kallon ta, ita ma shi ɗin take kallo. "Okay. Kin ji mai dattijan can ya ce kuwa? Wai na dinka haƙuri sai mun je gida na yi. To me kika ce, na ci gaba ko na bari mu koma?" Shiru ce masa tana jin zuciyarta babu daɗi, duniyar gabaki ɗaya ta mata ɗin. "Amma kin san me ya jawo duka wannan abin kuwa?" Kamar ta ba su amsa ne ya ce, "Sadiq, me yasa kika bari Sadiq ya haɗa jikinki da nashi?" Ganin ta kuma ƙi masa magana ne ya sa shi daka mata gigitacciyar tsawa. "Me yasa?" Gigibce tana matsatsakar ido tare da cewa, "Bai min komai ba, bai min ba Allah." "Bai miki ba, na zo na gaishe rungume yana kasa ƙari ke magana ne yana dunkula hannunsa tare da dukan sitiyari. Cikin sauri Aisha ta ce, "Wallahi bai min komai ba, na ɗauka kai ne shi ya sanya na tsaya ma." Maganar da ta yi masa ne ya sa shi tsayawa yana juya maganar a ƙwaƙwalwarsa. "Oke, kin ɗauka ni ne. Bai sanya nake taɓa jikinki ba kike so ki ce? Wannan bunsurin zaki haɗa da ni? To wannan ya zama na farko kuma na ƙarshe. Na ce ni kaɗai zan rinƙa kwanciya da ke, da ma kowaye da ma ko miye ne, ni kaɗai zan riƙa yi. Idan kuma na kuma ganin ki da wani, Allah sai na raba mutum da mazantakarsa." Kasa magana ta masa sai zubar hawaye da take yi. A haka suka isa wani tsadaddan ƙayataccen private school. Bene ne hawa biyu, ga sunan makarantar an rubuta shi a signboard. Fakin motar sai a inda ake fakin, kana ya juyo yana kallon ta. Hannunsa ya fito ta da shi, yana mata alamar ta matso gare sa, wanda babu musu ta matsa kusa da shi ɗin. Hannunsa ya sa yana goge hawayen fuskarta tamkar mutumin kirki wanda baya son kukan nata. "I'm sorry, bana son wannan kukan, you know." Gyaɗa masa kai ce kamin ya ce, "To maza share hawayenki mu shiga. Kin ga sabon makarantar ya miki ko?" Juyawa ta tana kallon makarantar kafin ta saki murmushi tana cewa, "Sosai, yayi, nagode." Motoci ne ke shigowa gidan Marshal Abdulkarim a jere kusan guda 12, kuma duka ƙirar Benz, wanda tsadar kowanne ya haura 50 miliyan. Gefe guda Hajiya Kubra ce sanye cikin rigar shigarta na alfarma. Ya saka wata jallabiya golden mai ɗauke da stones masu kyau. Kanta ɗaure a cikin mayafin rigar. Murmushi take sosai, wanda hakan zai alamta maka cewa a yau Marshal Abdul ya sauka a gari. Wasu escort ne suka fito tare da securities suna nufar motar na tsakiya suna buɗewa. Da gani kaga Aryan kamannin sassak har ya ɓaci. Babban mutum ko ba a faɗa maka ba, kai da gani ka san wannan an bauta ma boko an kuma tara kuɗi. Ni dai kai tsaye cewa ne Allah ya sa halin ya saba da na rashin kirkin Aryan. Da farshe Hajiya Kubra ta tana hugging ɗinsa tare da masa magana ƙasa-ƙasa, wanda hakan ya sa ban samu na ji me take faɗi mai ba, sai dai murmushi da na ga tana yi. Yana buɗe murfin motar. Hajiya Kaka ce ta fito tana gyara zaman babban mayafinta. "Hajiya, barka da isowa." Cewa Hajiya Kubra tana kai hannu tare da kama Hajiya Kaka, wanda kai tsaye ta fara cewa, "Kubra, ki aje halin nan Turawa, ki ɗau aure bauta. Wannan mutumin da kuka aje duka, mutanen da kuka aje duka masu aiki ne kenan? Idan kana duniya ka sha kallo. Ina mai gidan nawa?" Cike da danne ɓacin rai Hajiya Kubra ta ce, "Yana faɗinsa nake tunani. To mu je daga ciki. Allah dai ya sa ya rage wannan zafin zuciyar nasa." Murmushi Daddy ya kana ya amshe da cewa, "Ai halin Aryan Hajiya ba mai canjuwa ba ne ba tukunna. Ga zafin zuciya ga sauran kai hannu." Bude baki Hajiya Kakatai tana cewa, "A'a, dole na ci gaba da basa ruwan alawla kuwa, dan bana son na aura masa Yusrat da wannan irin zuciyar nasa.
Ai sai ya yi ta dukanta. Kuna sane da bakar hukubar da ta sha a baya. Wai Hajiya Kubra tana girgiza kanta tare da bin bayan Hajiya Kaka, dan maganar nata sam bai mata daɗi a rai ba. Kawai tsiyar Hajiya Kaka ne take gudu, wannan yasa take ɗaga mata kafa. Bayan Adin ya kammala ma Aisha Farida komai na registration ɗinta, sannan suka ɗauki hanyar dawowa gida. Bin uniform ɗin da aka bata da littattafai da komai na ɗalibai ta yi, tana cikin jin daɗi. Fuskar ta yaƙi ɓoyuwa. Tuno da maganarsa a lokacin da suka tambaye shi wace ce ita a wurinsa, sai ba su amsa da ita ƙanwarsa ce. A hankali take bin littattafan da jakar bayanta da kallo. Sabon kewarsa ne ya fara dawo mata. Hawaye ne ya fara bin kwancinta tana kallon uniform ɗin. Jin shekarta ya sa Aryan kallonta yana cewa, me kuma ya faru? Boyayyen masoyi na tuna. Tana magana tare da fara narkewa. Wani irin kallo ya mata yana cewa, ki goge shi a lissafinki da rayuwarki, umarni ne wannan. Jiyowa ta tana masa kallon ban fahimta ba, kana ta ce, shine farin ciki na a duk lokacin da nake cikin baƙin ciki. Kuma abin da kai min ina faɗa maka sai ya rama min cin zarafin da kai min na ya mace. Kana ganin mama na talaka kuma babu baba. Babu baba. Ta ƙare magana tana fashewa da kuka kamun ta ci gaba da cewa, amma kar ka manta ina da mai sona ɓoyayyen masoyi. Gani ta yayi fakin motar a gefen hanya. Mary glasses ɗin yana rufewa windon mota. Kana ya ce, okay, bari ne miki yanzu wani fyaɗen so that idan kuka haɗu sai ki faɗa masa daga abin da na yi miki a rayuwa. Hannunta ta sanya tana murɗa murfin motar da zumar ficiya, amma sai ta ci garam. Kamun ta juyo ne ta je yana kwantar da kujerar da take zaune, wanda cike da tsoro take faɗa, dan Allah kar ka yi min komai, na tuba, ba zan sake ba, dan Allah. Shh. Dama ba hanya nake nema, dama hanya nake nema fa, kuma ke ce da kanki kika tsokano komai. Ya kare maganar yana saka hannunsa a cikin wandonsa tare da juya jikinsa. Sauran rumtsin idanu ta jikinta yana kyarma. Kamar yadda ya mata a ranar da mai wakana ya wakana, a yau ma abin da yake ƙoƙarin mata kenan. Ji ta ya rufe ta yana mata rumfa da faffaɗan ƙirjinsa, tare da kai hannunsa yana shafa gefen fuskarta. Wa kike faɗa ma wannan maganar? Dama na san mai hali baya fasa halinsa ai. Yana magana tare da cire hijab ɗin jikinta, yana saka hannunsa cikin rigarta, ba tare da yayi yunƙurin ɗaga rigar ba. A hakan ma it is will satisfy him. Shafa kirjinta yake yana matsa su tare da sauke numfashi. Ke, ci ranar da na fara haɗa jikina da naki, nake jin tsanar kowa. Shiru yana dakatawa da maganar nasa tare da ɗan cizon labbansa na ƙasa. Idanunta ta ware tana zuba masa zuba yayi mata kashirɓa a jikinta. Wani irin kallo ta ga yayi mata yana ƙara damƙar ƙirjinta guda ɗaya. Yana matsa mata shi a hankali yadda ta kafe shi da ido tana kuka tare da binsa da fuskar tausayi. A tunaninta ƙila ya rabu da ita, amma kuma a ɓangarensa shi a yanzu ne yake jin zai yi abin da ya so ya kuma ga dama. Bakinsa ya ɗaura a saman laɓanta tare da sa haƙoransa da gangar yana kama laɓanta na ƙasa yana ciza. Wani irin gantsarewa ta tare da sakin kukan azaba. Shi kuwa murtsike fuska yana cewa, ni sa'anki ne da zan ce kar wani ya taɓa ki, amma ki bari Sadiq ya miki wani abu? Yau zan hukunta ki daga ni sai ki, kamun mu koma yin abin in public. Kai haƙuri, na fa baka haƙuri. Yi min shiru ko na buge bakinki. Kin bani haƙuri, to ban haƙura ba. Kina wani mun kuka, idan Sadiq ne ai murmushi zaki masa ko? Saurin ware ido Aisha Farida ta tana saurin girgiza masa kai, alamun a'a, ƙarya kike, kuma yau in dai baki bar min kukan nan ba, wallahi ba zan bar ki ba. Murmushi zaki ki ce min daɗi, ai babu daɗin ne bana so ko? Okay, zan saka ki ki so kuwa yau. Dan Allah kai haƙuri. Daure fuska ya tare da cewa, yi min shiru a nan gurin, idan kuma kika ƙara. Ya datse maganar tare da mata kallon kin san saura. Tana jin sai yake lalubar jikinta kamar wanda ya bata ajiyar wani abu. A haka ta je yana shafa cibiyarta tare da saka fuskarsa a ƙasan wurin, yana shakar ƙamshin jikinta. Yallaɓai, maman naji tana cewa babu kyau wasa da cibiya fa, ka bari dan. Hannunsa ta ji ya ɗaura a bakinsa tare da kai ɗayan hannunsa yana shigarwa a cikin siket ɗinta, yana shafa jikinta. A hankali, amma kuma idan na taɓa nan fa, ai shi yana da kyau ko? Shiru ta masa tana fara cirewa da wanda ya yi kuka.
Da wanda ya kuka kuka har ya gode ma Allah. Tana a wannan yanayin ne ta fara jin wani irin zizam yana shigar da harshensa a cikin jikinta. Yana tsotsar gurin kamar wanda ya samu sweet. Harshen sai yasa yana karkaɗa wurin tare da jan yatsarta yana cizawa a hankali. To masu saurare, a nan za mu dakata.